Kwanaki na ga bidiyon nan yana ta trending, ma'ana wannan basket ne, footings ne, alaman pillar ne, wai sai aka sa tayoyi a ƙasa. Wanda wasu injiniyoyi suka turo mu suka ce mene nawa sharhi a kai. Ni na ce wannan ba standard process ba ne, ba inda za a iya amincewa da wannan, structurally unsafe, saboda dalilai na kamar haka. Na farko, taya da kuke gani, wannan tsofaffin taya ma aka sa. Taya over time yana degrading, yana rage ƙarfi, yana degrading, zai lalace, wanda in ya lalace zai kuma baya ga haka ta ɗan wajen kusurwa wannan da abin da zai iya trapping void, wanda ba a buƙatan void a concreting da sauran abubuwan nan. Sannan kuma tayan nan, tayoyin nan alama ne na ba za a samu uniform load transfer to the foundation, to the soil ba, tunda nan foundation ne. Ba za a samu uniform load transfer, ila ta can zai iya lotsewa, ta can ba zai abin gaba da dai sauransu. Sakamakon haka za mu a iya samun uneven settlement, a riƙa samun cracks a gini da sauran abubuwa da yawa. Sannan kuma zai rika retaining moisture, wanda hakan za a ta samun chemical reaction a wajen, yana samar da matsala da abubuwa dai da dama. Sannan long time, komin daɗe wanda za a yi ginin nan, ba zai stable ba. Sannan kuma a wannan hoton da na gani ba alamun wani hardcore, ma'ana manyan duwatsun nan na ƙasa, wanda rashin shi ya yi compromising foundation strength kwata-kwata. So babu laifi idan an yi amfani da taya wajen yin abubuwa irin low risk. Wannan gida ne, gida ne, high risk project ne. Ba laifi idan an yi amfani da tayoyi wajen yin low risk project irin titika hakan nan, saboda eco friendly da sauran abubuwa, project irin wayannan for temporary experiment. But ai aiki da shi wajen foundation din footing din gida is structurally not advised, and duk inda za a yi wannan, in ba an samar da wani research, I don't think there will ever be a research that will justify using this as a structure. Wannan shine comment ina a matsayina na injiniya dan Zaria, injiniya dan Zaria,